Dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Shamsuddini ya nemi Aliyu da ya gabatar da shi domin a yi magana auren shi da Nihal, yayin da Aliyu ya mishi albishir cewa in har ya je Umara za su yi magana da abbansu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littattafai. Da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Shamsuddini ya nemi Aliyu da ya gabatar da shi domin a yi magana auren shi da Nihal, yayin da Aliyu ya mishi albishir cewa in har ya je Umara za su yi magana da abbansu. Yanzu kuma za mu ci gaba. Sau wajen 10 Shamsu yana dialing numban Nihal, amma sai ya ji ta switch off. Da ya ga haka sai ya kira Mom. Bayan sun gaisa ya ce, "Don Allah ki haɗa ni da Nihal." Mom ta ce, "Nihal ai ɗazu abokinka ya zo ya ɗauke ta sun tafi." Shamsu ya ce, "A'a, ba su tafi ba, yanzu ne ya zo, yana ƙofar gida yana jiranta. Ki duba ko tana ɗakinta." Mom ta ce, "Ka san Allah, wallahi ɗazu wani ya zo ya kira ta a waya. Ya ce mata sunan shi Mubarak, kai ne ka turo shi, shi ne ta fita suka tafi. Yanzu haka za su kai minti 20 da tafiya." Da ruɗewa Shamsu ya ce, "Ni ban turo kowa ba. In fact ba wanda ma nake bawa namban Nihal saboda ina tsananin kishinta da yawa. Me ke shirin faruwa ne?" Katse waya yayi ya fara dialing namban Amira. Tana ɗauka ya ce, "Haɗa ni da Nihal." Amira ta ce, "Tun ɗazu ta yi min waya sun taho ɗauka na, amma har yanzu bata zo ba, kuma na kira wayanta a kashe." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Shamsuddin yake ta nanatawa. Dad ɗin shi ya fara kira ya faɗa mishi cewa ya sanar ma kwamishinan 'yan sanda na Jigawa cewa a rufe ƙofofin hanya na shiga da fitowa, domin kuwa akwai matsala. Shamsu ya gigice, Allah Allah yake ya gan shi a Dutse. Ji yayi ana cewa masu hawan jirgin Abuja da Kano su taso, ya zama ready. Ai kuwa da sauri ya tashi ya tafi. Tafiyar minti 40 ce ta kawo su Kano. Dama ya yi waya da direban gidansu, yana fitowa daga airport ya same shi ya zauna yana jiransa. Kawai sai suka kama hanyar Jigawa ba tare da ya je gidansu ba. Security ɗin bakin shiga gate ɗin Fatara Quarters Shamsuddini ya fara ya yi musu bincike. Suka gaya mushi cewa da security ɗin bakin shiga gate ɗin Fatara Quarters Shamsuddini ya fara yin bincike, ya tambaye su ko sun ga fitar wasu da wata yarinya, ya siffanta musu kamannin Nihal. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce wajen ƙarfe 5:15 na yamma wasu samari su biyu sun fito da wata yarinya tana kwance a seat ɗin baya. Direban da yake jan motar ya ce matarsa ce, asmanta ne ya tashi, za su kai ta asibiti. Jikin Shamsu na rawa ya ce, "A wacce irin mota ne?" Mercedes Benz ce mai namba AA687 Abuja. Da sauri ya karɓi namban ya tura wa dad ɗin shi, shi kuma dad ya rinka turawa duk wani commissioner of police na kowane station, da ke dad ɗin nashi Minister of Defense ne. Daga nan Shamsu ya ƙarasa gida ya sami su Mom, an turo musu police gidan, sun zo sun yi musu tambayoyi har da mai gadi. Daga nan suka kewaya unguwar suka yi ɗan bincikensu suka tafi. Ɓangaren Nura Kabese kuwa, dama ya san dole za a bi bayansu, saboda haka sai da ya gama haɗa planning ɗin da yake yi kafin ya ɗauki Nihal. Da yake dama motoci yake sayarwa, ya bi planning ɗin, ya bi hanyoyin da suke bi idan za su shigo da mota ba tare da jami'an tsaro sun kama shi ba.
Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka tsaya a tsakiyar wani daji, suka sunce nombar da ke jikin Benz ɗin, sannan suka ɗaura nombar Lagos, dama ita ce ainihin nombar motar. Sannan ya ba wa wani yaron sa key ɗin Benz ɗin, ya ce mishi ya koma ta babban titi ya kai mishi ita Lagos. Ya ba shi 100K, ya ce ya sha mai ya ci abinci a hanya. Sannan ya karɓi key ɗin Land Rover ɗin da yaron shi ya kawo mishi, ya ɗauki Nihal da bata ma san me ake yi ba ya maida ita ciki, sannan suka ɗauki hanya ta sunkurun daji. Haka suka ci gaba da tafiya. Tun Nihal tana barci har ta wartsake, ganinta tare da mutanen da bata san su ba ya sa ta fara gaya wa Allah bukatotinta. Ta dinga addu'o'i domin Allah ya tsare ta daga sharrinsu. Duk state ɗin da suka zo ta baya suke shiga, ba sa shiga ta gaba. Nazifi ne yake sauka ya tsare mashin ya hau ya shiga cikin gari ya siyo musu duk abin da suke buƙata, sai su ci gaba da tafiya. Tafiyar kwana 2 ce ta shigo da su cikin ƙasar Benin Republic, sai dai ita ma ta bayan gari suka shiga. Sai sun haura ruwa sannan za su shiga ainihin state capital ɗin da za su, wanda nan ne garin su Kabese. Ƙarfe 10:30 suka shiga cikin garin Kafasa. Direct bakin kogin da ake shiga jirgin ruwa suka wuce. Kabese da Nihal ne za su bi jirgin ruwa, shi kuma Nazifi zai juya da mota ya tafi ta main hanya shiga garin. Sai dai suna zuwa aka ce musu dare yayi, sun rufe boda, sai dai da safe. Da ya ga haka sai suka koma cikin gari. Ya siya sabuwar waya da sabon SIM card, ya kira Dad ɗin shi, ya yi mishi bayanin sun yi ɓatan hanya, ga su a garin Kafasa, gobe za su ƙaraso. Kuma ya yi ma Dad ɗin shi bayani akan ya taho da matar da zai aura. Marainiya ce, iyayenta sun mutu, shine ya ɗauko ta yake so ya aure ta. Murna sosai Dad ɗin Kabesi ya yi saboda ya daɗe yana bin sa da ya yi aure amma ya ƙi. Cikin farin ciki ya ce, "To yanzu a ina za ku kwana?" "Hotel za mu kama." "A'a, ku je gidan sarkin garin, idan ka je ka haɗa ni da shi mu yi magana, tunda tare kuke da mace bai kamata ku kwana a hotel ba," cewar Daɗin Kabesi. Ba su sha wahala ba wajen zuwa gidan sarkin ba. Bayan sun gaisa da sarkin, Kabese ya ce, "Sunana Nura, ni ɗan mai girma sarkin Shimadara ne." Sannan ya kira Dad ya miƙa mishi waya ya ce, "Ga Dad ɗina, za ku yi magana." With respect, sarkin Kafasa ya gaisar da Dad saboda a ƙarƙashin masarautarsa yake. Bayan sun gaisa, Dad ya roƙe shi alfarman da ya ba su masauki su kwana. Da rawar jiki ya ce, "An gama, ranka ya daɗe." Haɗaɗɗen guest room ya sa aka sauke Nura da Nazifi. Ita kuma Nihal ya kira 'yarsa Bilkisu ya ce a shigar da ita cikin gida. Har su Nihal sun wuce, Kabisi ya ƙwallawa Nihal kira. Ta dawo, ita kuma Bilkisu ta zauna a kan barandar shiga falon gidan tana jiran su a waje. A jikin motarsa suka tsaya ya ce ma Nihal, "Na san zuciyarki a cike take da tambayar waye ni, ya aka yi na san ki, me yasa na ɗauko ki, kuma ina zan kai ki. To magana ta gaskiya shine matar babanki Hajiya Laure ce ta haɗa ni da ke." Ya ba ta labarin abin da ya faru, sannan ya ɗora da cewa, "Sai dai abin da Hajiya Laure bata sani ba shine ni bana zina. Na san ni cikakken ɗan iska ne saboda ina shan giya, ina shan ƙwayoyi, ina hugging ɗin 'yan mata na yi kissing ɗinsu a gaban ko uban wane ne. Amma ni bana zina, ban taɓa yi ba. Da farko da ta yi min tayin aikin na so na yi rejecting, amma da na yi tozali da hotonki sai na ji ina son ki. Dalilin da ya sa na karɓi aikin kenan. Kuma na taho da ke ne nan saboda na gabatar da ke a gaban iyayena su aura min ke, saboda na fuskanci ci gaba da rayuwarki da Hajiya Laure ba ƙaramin barazana ba ne a gare ki. Domin kuwa mutumin da yake son a yi raping ɗinka wataran zai iya sawa a kashe ka ma baki ɗaya. Ina fatan za ki amshe ni a matsayin mijinki." Kuka sosai Nihal ta fara yi, a ranta ta ce, Me na tsarewa mom da take wargaza min rayuwa ta haka? Ni kuma irin tawa ƙaddarar kenan, auren ɗan garu. Wasu zafafan hawaye ne suka fara sintiri a kumatunta. Allah sarki Yaya Aliyu, Abba da kuma Shamsu. Yanzu shi kenan na rabu da Shamsu, da wannan mutumin zan yi rayuwa? Kuka mai ƙarfi ne ya kubuce mata, tsugunnawa ta yi ta fara kuka kamar ranta zai fita. Shi ma durƙusawa a kusa da ita ya yi ya ce, "Don Allah kar ki ƙi amincewa da ni Nihal, wallahi ban taɓa soyayya ba sai a kanki. Na yi alƙawarin zan kula da ke kamar yadda zan kula da rayuwata. Ki yarda da ni please, kin ji?" Saboda ba ta da wani zaɓi ta ce, "Shi kenan, na amince da kai." Murmushi ya yi ya ce, "Yawwa my only, abin da nake so da ke shine don Allah idan mun je wajen family na ki ce musu ke marainiya ce, kin ji?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "To." Sannan ya buɗe mota ya fito da gasasshen kaza, ya ɗauko sallaya a cikin mota ya shimfiɗa musu, ya ce dole sai ta zauna sun ci abinci. Ta ce ta ƙoshi, amma dole ya matsa mata. Kiran Bilkisu ta yi ta ce ta zo su ci abinci saboda ya ƙi yarda su tafi da shi. Haka ta rinƙa turawa kamar dutse, banda ɗaci ba abin da bakinta yake yi saboda ɓacin rai da take fama da shi. Nihal kwana ta yi tana nafila tana roƙon Allah akan ya yi mata zaɓin rayuwa mafi alkhairi. Idan kuma mutuwa ce mafi alkhairi a gare ta, Allah ya karɓi ranta cikin sauƙi. Haka ta kwana tana kuka. Washe gari ko breakfast ƙin tsayawa Kabisi ya yi su ci, ya ce mommy ɗin shi za ta haɗa musu a gida. Ƙarfe 6 na safe a bakin kogin ta yi musu. Tashan jirgin ya ɗauka suka tafi shi da Nihal kawai a cikin jirgi, shi kuma Nazifi ya tafi da mota. Tafiya suke a cikin jirgi hankali kwance, ita kuwa Nihal banda addu'a ba abin da take akan in dai aurenta da Nura Abisi ba alkhairi ba ne, Allah ya yi gaggawar kawo abin da zai hana auren. Sun zo daidai wani gari wanda daga shi ne za su shiga cikin garin Shimadari, garin su Nura. Kawai sai wata iska mai ƙarfin gaske ta zo daga cikin ruwan. Nan take jirgin ya fara tangal-tangal, kafin ƙiftawar ido jirgin ya hautsine cikin ruwa. Gaba ɗaya ya zubar da su. Bayan iskan ta lafa sai ga Nura da direban sun fito da ke sun iya ruwa, amma kuma ba Nihal ba alamarta. Faɗawa cikin ruwan suka yi suna neman ta, amma shiru. Haukacewa Nura ya yi yana wasu irin maganganu. Yana fisge-fisge ana kamo shi, yana cewa idan bai ga Nihal ba shi ma zai iya mutuwa. Sarkin ruwan garin aka kira da yaransa suka zo, amma duk bincikensu ba su ga inda Nihal take ba. Nan take Nura ya rinƙa wani abu kamar zautacce. Waya sarkin garin ya yi wa dad ɗin shi, suka zo suka ɗauke shi da ke ya san shi sosai. Ai kuwa ba ɓata lokaci sai ga shi sun zo shi da muƙarraban shi suka tafi da shi gida. Kuka sosai Kabisi yake, dad yana ba shi haƙuri. Da ya yi shiru idan ya tuno da Nihal sai ya ƙara rushewa da kuka. Wani irin son Nihal da tausayinta ne yake ratsa dukkanin jikin shi. Da dad ɗin shi ya ga abin ba na ƙara ba ne, sai ya kira malamai su yi mishi ruƙiyya saboda yana zargin ko Nihal dama aljanar 'yar ruwa ce ta buɗe mishi idanu, saboda dama ya ce mishi ba ta da kowa. Kash, masu sauraro, a nan za mu dakata. A madadin mai ɗaukan nauyi a cikin shirin Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, sai kuma editanmu da ke sanya mana shirin a cikin faifai Nura Muhammad. Aisha Mustapha ke cewa sai Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu da ku a wani makon.